Kamar yadda Maulana Sheikhul Islam Ash-Sharif Ibrahim Salihul Husaini radiyallahu anhu, wanda ya mana izinin samar da wannan to wannan tafiyan, ko da ba da sunan Qafilatul Mahabba ba. Maulana, Allah ya ƙara masa yarda, ya mana izini cewa mu tashi mu ƙoƙarin jawo kusantar da al'umman musulmi zuwa junansu. Kuma abu ɗaya za a yi amfani da shi a yi nasara cikin wannan shine soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Domin soyayyen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine waqud, wanda shine shu'la, afwan, shine wani haske wanda yake cikin zuciyan duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Illa hasken nan gwargwado gwargwado ne, wani nashi ya fi na wani gwargwadon makaminsa, gwargwadon mukami ne. Amma duk wani wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, to akwai wannan hasken na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin zuciyarsa. To mu zama mu yi amfani da wannan hasken, wannan sinadarin, wajen kusantar da al'umman musulmi da junansu da kuma ba da gudunmawa cikin ƙara watan daf'in ajalar al'umman musulmi zuwa gaba. Wannan shine manufan Qafilatul Mahabbati a taƙaice. Mutane da yawa za su riƙa mamaki, galiban in mun zo wajen kafila ba mu tsayawa mu ta maganan falalan zikiri, mu ta maganan falalan salati, ko mu ta maganan girman salihai da makamin su wajen Allah. A ganin mu, kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ya faɗa, a lokacin da wasu suka zo suka ga wani rubutu da aka yi, suka so su raddi, su ba da amsa, Shehu radiyallahu anhu ce duk mutumin da aljaishul kafil da akhdhi tha'ri bai ishe shi ba, har yanzu yana neman wani hujja kuma na kare ɗariƙa, to babu hujjan da zai iya gamsar da shi. ‘Yan uwa, ina faɗin wannan tun kusan shekara 20. Wallahi, wallahi, daga cikin mafi raunin lamarin al'umma ya kai lokacin da ake neman ɗan ɗariƙa ya kare ɗariƙarsa. In dai ɗariƙa ita ce wacce na sani ka sani, wanda muka haɗu muka yin nan kafin yanzu mu fara mu yi sallah, mu yi wato istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah, baya buƙatan karewa da hujja. Duk abin da ya zo bayan nan kuma, duk wani abu, to ina son mu gane fadlun aw fudulun. Kar ka zo a ce maka a'a, ba waɗannan ake jayayya a kansu ba, kuna itikadin kaza, kuna itikadin kaza. Wallahi mafi yawan masu ɓatanci ga 'yan ɗariƙa, masu faɗin 'yan ɗariƙa sun ce kaza, sun ce kaza, abin da suke faɗan 'yan ɗariƙan nan sun ce a bakinsu ne. Wallahi ba haka 'yan ɗariƙa suke nufi da wannan abin ba, ba haka ba ne. Kuma abin da ya sa wani lokaci ake samun iskali, zai yi a samu daga cikin 'yan ɗariƙan ma wanda ba su fahimtan ba, zai yi a samu, ba mamaki. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, lamarin ɗariƙa gaba ɗaya lamari ne na zauƙiyat, gaba ɗaya abin da to shi kuma lamari na zauƙiyat, zauƙi, ka san su ashabu ahwalin wa azwaq. To shi hali, in aka ce hali, ba wani abu ne, wato mutum ne ya shiga wani daɗi tare da Allah, ya shiga wani yanayi na jin daɗi tare da Allah. To yanzu wannan mutumin, duk yadda za ka yi da shi ka ce ya yi bayani na wannan daɗin da ya shiga, sai dai ya taƙribi, sai dai ya kusantar, sai dai ya iya ƙoƙari ya ɗan kusanto maka gwargwadon yadda za ka fahimta. Kuma wannan jin daɗin har sannan kuma shi duniyar da yake rayuwa daban da duniyar da gama gari suke rayuwa. Saboda haka zai iya yin wasu maganganu wanda galiban akan kira abin shatahat, shatahat, watan santi na kusantan Allah subhanahu wataala da girman rahamar Allah da bawa yake gani, da girman ni'iman Allah da bawa yake gani, da girman kila asrarin tajalliyat ɗin Allah subhanahu wataala da yake riska. Ba mamaki, ba mamaki. Kuma waɗannan abubuwan duka Duka wanda ashabul ahwali suke faɗi sun takaitu cikin abu biyu, abu biyu: bayyana wa mutane, ko za ka iya tattara ma duka wannan abubuwan biyu cikin abu ɗaya, bayyana wa mutane girman faɗin baiwar Allah wanda yake tattare da ibada da zikirin Allah. Za ka iya tattara duka abin da ashabul ahwal ake masu inkari a kai cikin bayanin girman faɗin rahamar Allah da girman faɗin baiwar Allah da girman faɗin ni'imar kyautan Allah subhanahu wataala. Ina fatan mun fahimci wannan. To shi kuma wannan abu ne wanda in ka ji wani yayi inkari, to yayi inkari ne saboda bai sani ba, saboda bai sani ba. Kuma abin da yasa bai sani ba, bai da hali irin na ma'abuta ahwal ɗin nan. Su mutane ne wanda bayan kammala karatun Alƙur'ani, bayan kammala sallah, bayan kammala azumi, watan ina nufin lazimansu na rana, sun ƙara zama sun ci gaba da zikirin Allah, sun ƙara zama sun ci gaba da salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sun ƙara zama sun ƙara tattara himmansu cikin yawaita zikirin Allah, yawaita salati ga manzan Allah. To yanzu kana tunanin mutumin da rayuwarsa haka, shikenan sai ya zama yanda yake jin daɗi ko abin da yake riska daidai da abin da kake riska? Yanzu ko amawan mutane, amawan mutane, kowa ya gwada wannan zai ga haka. Kowa ya gwada wannan. Idan da za ka ce daga yau ban ƙara kwanciya sai na yi alola na yi sallah raka'a biyu irin na Sayyidina Bilal, ko hadas bai taɓa samun shi ba sai ya yi alola, kuma bai taɓa alola ba sai ya yi raka'a biyu. Ka ce ba zan taɓa bacci ba sai na yi alola na yi sallah raka'a biyu. Wallahi wallahi ina kyautata zato, kyautata zato min babil adabi ma Allah subhanahu wataala. Watan shi ka san dama su sufaye, duk albishir ɗin nan, zan dawo wannan magana, duk albishir ɗin nan da nace suna yi na faɗin rahaman Allah da sauransu, duka a fa babin husnul zanni ma Allah, a babin husnul zanni ma Allah. Kuma ka sani khaslatani laysa fawqahuma shay'un min alkhairi, ko husnul zanni billahi wa husnul zanni bi ibadillahi, kamar yadda bayan Allah suke faɗa. A babin kyautar zato da Allah ne, shi kuma gwargwadon faɗin kyautar zaton bawa da Allah, gwargwadon abin da zai iya faɗi cikin rahamar Allah subhanahu wataala. Amma duk abin da zai faɗa yana nan a cikin itsarin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana albishir, sai dai kawai bawa ya dan tsakuro wani abu daga ciki. Misali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ranar tashin kiyama Allah subhanahu wataala zai ce ma mu'minai, ku je wuta ku ceci duk wanda suke cikin wuta. Su je, duk wanda yake ya taɓa aikata alkhairi. Na farko dai za su je su fitar da duk wanda suka sani, za su fitar da duk wanda suka sani. To sai wani sai ya zo sai ya tafsiri, sai ya ce maka waliyai ko waliyi ne zai fitar da duk almajiransa. Ban san ko an fahimta ba. Ko zai cece su, ba zai bari ma su shiga wutan ba, misali. To ai abin da ake nufi da wannan, wato mutumin da ya rayu ya rasu akan wannan zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, akan wannan salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, akan ibada iri kaza da iri kaza, to ai dama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi masa busharan aljanna wannan mutum. Saboda haka idan wani bawan Allah ya zo ya faɗa, ya faɗa ne ya maimaita abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Shine irin wannan: ku je ku fitar da duk wanda kuka sani, ku je ku fitar da duk wanda yake da alkhairi, komin kankantan alkhairin da ya aikata, kar a bar shi cikin wuta. Ina fatan mun fahimta. To bayan Allah, a babin husnul zanni billahi, husnul zanni, duk wata bushara daga wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to a babin husnul zanni billahi waliyai suke aje ta. In ta zo daga wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, tana da hukunci daban. Ina fatan mun fahimta. Sura kayan uwa, a muna maganan menene? Nafila kafin bacci. To idan kai wannan, kai wata ɗaya, a kawo kawai, ba sai an rufe ba. Idan kai wata ɗaya kana wannan, ka gwada, kowa ma ya gwada. Da yawan ku ba su buƙata a faɗa musu wannan, na dama rayuwarsu kenan.
To za ga rayuwanka kawai duk abin da yake faruwa a rayuwanka Allah ya koma bayyana maka cikin bacci. Sai ga alamul mulkinka da alamul malakutinka sun fara haɗewa. Ban san ko an fahimta ba. Sai ga alamul malakutinka da alamul mulkinka sun fara haɗewa. Sai ga duk abin da zaka yi gobe ko jibi ko gata, sai ga duka Allah yana nuna maka. In na tashi zan gamu da wane, zan yi kaza, zan yi kaza. Ko ba haka bane? Sai ga duk abubuwan na rayuwanka, sai ga kawai Allah ya yi kashafe maka, sai ga kawai abubuwan suna faruwa, suna tabbatar da abubuwan duk da ka gani ne jiya da daddare. Ko ba haka bane? Kowa ya gwada, ban ce in dai mutum musulmi ne ya gwada wannan, ya gwada daina bacci ba tsarki, ya gwada in zai bacci sai da tsarki. To sai ka zo ka ce wannan kai wannan duk tatsuniya ake, kai fa baka gwada ba, sai ka ce tatsuniya ake. Kuma shi wanda yake kila wannan maganan, kila shi baccin ma rabon da ya yi da daddare ya manta a rayuwansa. Ban san ko an fahimta ba. Mutane ne kila yadda suka alolansu na sallan isha'i da ita suke sallan asuba, ya yi shekara 30 ko 40 a haka. Sai ka ce kuma kana son dole abin da kake yake gani sai ka gani, yadda yake ji sai ka ji, yadda yake riska sai ka riska. Wai riskan ku ya zama ɗaya. Kai kana kwantawa kai bacci tun farkon dare sai da ƙyar salatu khairu minan nawm yake tashin ka, shi kuma da alolan isha'i yake sallan asuba. Kullum yana cikin zikirai, yana cikin salati, yana cikin karatun alkur'ani, yana cikin ibada, yana cikin tsarki. To wannan mutumin fa su ne irin lauta dumuna alal halin lati taqumuna ko takununa alaiha indi la safahatkumul mala'ikatu fi turuqikum wa ala furushikum. Haka da menene la safahatkumul mala'ikatu, da sai kun koma Allah ya yaye muku hijabi, abin duk da yake cikin alamul malakuti ya koma yana bayyana mau, kuna ganin shi kuru-kuru saboda tsananin tsarki na tuhuriyya na ma'iyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ɗan uwa, akwai karatu a nan wurin, zan ƙara dawowa, amma mu tsaya mu yi tafsilin wannan. Da yawa mutane sai su ce ai ba mu ji wannan, ba mu ga sahabbai da wannan, ko sahabbai ba haka ba mu gani ba a karantarwan sahabbai, ko ba mu ji inda ɗariƙa gaskiya ne da sahabbai sun yi ɗariƙa. Haba ustazu, haba ustazu, ai ana ɗariƙa ne don ba sahabban ba ne, ana ɗariƙa ne don a iso irin wannan makamin na sahabbai na shuhudin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kimman gayan waliyi shine idan aka ce fa ɗariƙa ana nufin wata hanya da ka biyo don ka iso gaya. To wanda yake zaune a gayan, wai wani ya zo ya ce ma Sayyidi, an tambaye shi kan Sayyidi Abdulkadir Jilani, aka ce wai Abdulkadir Jilani kuwa yana cikin ahlu da'iratul khususiyya? Sai ya ce to ni dai bana ganin shi alal arsifa. Wato ya ce to ni dai ina in zan je multakal auliya bana haɗuwa da shi, ban taɓa ganin sa ba, saboda haka ban zato. Aka zo a ga mai sai dai Abdulkadir Jilani ya ce ai, ce to ya zai ya gani alhali kujeran tsakiyar ni ne akai. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne fa a ƙarshen wannan inda ake so a je din. Saboda haka kana tsariƙa ne, kamar yanzu misali ne sai mutum ya zo ya ce maka inda fiqhu daidai ne da sahabbai sun yi, da mun ji sahabbai sun ce mana farillan sallah kaza ne, farillan alola kaza ne, farillan wanka kaza ne, sunnonin sallah kaza ne, sunnonin alola kaza ne. Na ruwan shi da wani sunnoni farillai kaza, shi da ya ga yanda manzon Allah ya yi. Kai ne da baka ga wannan ba, da baka ga wannan ba kake bukatan a gaya maka ga farillai ga sunnoni. Shi karatun sai ya wuce nan, shi a gaban shi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi. To mutumin da ya zauna a hadarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda tsarki na shuhudin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, manzan Allah ya ce inda za ku ci gaba da zama a irin wannan yanayin da mala'iku za ku riƙa gaisawa da su akan hanya, kuma haka suke gaisawa da su din. بينما نحن جلوس عند رسول الله وعند النبي صلى الله عليه وسلم اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه اثر سفر zuwa ƙarshe. Ko ya zo ya zauna ya tankwashe kafa, mala'ika Jibrilu alaihi salam su gan shi yana fira da shi a ƙofar gida, ta wuce ya ta ce ya Rasulullahi da wa na ganka? Ya ce kin gan shi? Ai mala'ika Jibrilu ne ya ce a gaishe ki. Ko Me yasa ta gan shi? Ƙarfin nuraniyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'iyya da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ko sura yan uwa, wannan shine qimmatul qimam, shine makuran makaman da ake neman isa, makamin shuhudin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda in an sami wannan, menene, urajjil tifatan minhu tabdul khawariqu, ko tabdul haqa'iqu, idza tafata al-hadi ilayya fa innama yughatti zalami nuruhu wal haqa'iqu, ko yughatti zalami nuruhu urajjil tifatan minhu tabdul khawariqu, idza iltafata al-hadi ilayya fa innama, idza iltafata al-hadi, idan iltafata al-hadi ilayya, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mun wannan iltifata, yayi mun wannan wajen, ya tattara himman shi gare ni, kamar irin a ce maka irin kaman irin abin da yake providing that network ɗin nan, abin da yake kawo signal ɗin, sai ya zo gaba ɗaya tattaro a kanka. To ya kake ganin signal ɗinka zai kasance? Satellite ɗin, ya kake ganin signal ɗinka yanda zai ƙara ƙarfi? To shine zaltafatal hadi ilayya fa inna ma yughatti zalami nuruhu wal haqa'iqu. Ina fatan mun fahimci wannan. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su makamin da suke kenan. Baka bukatan ka ce masu wai su zo suna gaya maka wai sun karanta farillan alola da sunnonin alola, su da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi alola a gaban su. Baka bukatan su zo suna gaya maka wai za su riƙe hanyar waliyi ne, hanyar waliyi ne da ya bi ya sami isa na wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil ɗin nan, nafilan da waliyi ne ya riƙe, wanda kowannen su yana da wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi. Shi yasa ba za ka ji sahabbai suna tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin wasu matsaloli wanda yanzu misali za ka ga, yanzu ka duba cikin sahabbai, ka san dai ba abin da ya fi wajabtan sani kamar janabin Allah subhanahu wata'ala, kuma ba abin da ya fi hayyar kwakwale kamar lamarin Allah. Ko da Allah, tambaya nawa aka ruwaito daga sayyidina Abubakar ko Umar ko Uthman ko Ali a cikin janabin Allah daga sahabbai? Marifan su ya wuce nan. In ka ji mutum ya zo yana tambaya a janabin Allah ko wani abu, galiban balaraben ƙauye ne. Amma su sahabbai wanda suke sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ai su makamin su, wato rashin riskan ma'anan sahabtakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa har mutum ma zai riƙa khayyala wasu abubuwa. Ina fatan mun fahimta. To su ashabul ahwal, ma'abuta ahwal, bayan Allah, to duk rayuwansu cikin wannan ganin girman rahamar Allah ne da ganin girman baiwan kyautan Allah. Saboda haka ba abin da suke gani mare yiwuwa. Shi yasa zaka ji Hallaj, Husain ibn Mansur al-Hallaj, wannan majzubin ko wanda Sayyidi Abdul Qadir Jilani ya ce ya zame ya faɗi a zamanin da babu wanda zai samu ya taimake shi ya riko hannun shi, da ina nan da bai faɗin ba. Yace ka, yace wallahi tallahi rahamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mamaki da har shaidan bata shigar aljanna ba. Makamin sani. Zan ba ku wani misali, walillahi almathalul a'la. Yanzu in ka je ka sami mutumin da a CBN yake rayuwa, nan ne wurin kuɗi ko su ne suke cikin hada-hadar kuɗi da sauransu da meye na ƙasa. Ban da misali da zan bayar, amma dai ka kaddara kaman haka, wato wani wanda yake rayuwa a wajen da ake hada-hadan kuɗi kuma kullum suna cikin kuɗin, in ka ce masa ana talauci a Najeriya, ko ka ɗauko takarda ɗaya ta 200 ka ce tana gagaran wani, kama bar maganin CBN, mutanen Abuja ma wanda suke cikin central area ɗin nan, 'yan Maitama da Asokoro, yawancinsu in ka ce masu, ka gaya masu irin wahalar rayuwar da ake yi a wasu garuruwan Najeriya, ba za su iya yadda ba. Me yasa ba su yadda? Saboda inda suke ciki, ko suna ganin kowa yana cikin irin wannan ni'iman da wannan rahama, ba su hayyala akwai yaran da su ba sanya ake jin yunwa ba, wai menene yunwa misali, ko ba su san abu da yawa, ba su sani ba. Me yasa? Saboda inda suke rayuwa. To haka waliyi, haka salihi, saboda girman rahmar da yake ciki Baya khayyala ƙananan mutane. Wannan al'amarin madda kenan. To haka al'amarin ma'ana. An ce an taɓa zuwa aka sami wani shehi, aka ce masa wani ya yi ƙarya, ba da labari, daga baya sai ya bayyana ƙarya ne. Ya yi kwanaki yana mamaki, wai dama ana ƙarya, a faɗi magana kuma ba haka ba? Ya yi kwanaki, duk wanda ya shigo wajensa zai tambaye shi, wai dama. Saboda mene? Saboda irin tsarkin bi'ar da yake rayuwa. To saboda haka idan wali ya kai wannan bi'ar, ya ga girman rahamar Allah, Allah ya buɗe mashi faɗin girman rahamarsa, sai ya zo kawai yana kullukum yadkhulul jannata illa man aba, kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Saboda kawai sai ya ce kowa dan aljanna ne. Amma a hakika maimaita maganan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama da kuma hali da ya tsinci kansa a ciki, watan sahibu ahwal, da faɗin rahamar Allah da ya gani, sai ya riƙa faɗin wasu maganganu. Amma kun manta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ko da bawa ya laifi, ko da ya ga bawa mai laifi, sai kai da Allah, wannan laifin ai ba wani abu ba ne a girman rahamar Allah da na sani. Komin girman laifin bawa, sai ga yana mu'amala da shi akai, a ba wannan ai ba wani abu ba ne, Allah mai rahamar nan da na sani mai jin kai, ai wannan ba wani abu ba ne. Ina fatan mun fahimta. Sai ya dinga cika mutane da albishir. Amma kar ka manta, wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shine ya gaya mana bawa zai zunubi ya ce astaghfirullah, Allah ya ce bawa na yayi laifi, ya san yana da ubangiji mai yafe laifi, kuma ya nemi gafarar, na yafe masa. A ƙara ya ce ku shaida na yafe masa. A ƙara ya ce kai ku shaida na yafe masa, kuma duk abin da zai ya je yayi. Annabi ne sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, kuma ba a ce wannan hadisin yana koyar da saba wa Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hasha lillahi ya koyar da saba wa Allah. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, mutum zai zo ya aiki, sallallahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai shikenan da Allah, duk ma abin da zaka yi ka je kai kawai, an naɗa takaddarka. Ma darra Usmana ma amila ba'da al-yawmi, ba wani laifi kuma da wani zai yi kuma ya cutar da shi. Ina fatan mun fahimta. Idan wani bawa ya zo ya yi wannan, to a babin kyautata zato da Allah da faɗin rahamar Allah da ya sani, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai ya zama tahqiq. Idan wani bawa ya faɗa, sai ya zama tanzil akan wancan ma'anan mai girma. Misali kaman abin da ake ce mai kiyasi, duk da ba wai na ce ana kiyasi a cikin irin waɗannan abubuwan ba ne, amma ina ba da misali ne, amma dai babin husnul zanni billahi ne. Saboda duk abin da za su faɗi a babin ahwal zaka samu a cikin wannan mahya'in ne. Sai kuma babin azwaq. Azwaq, ka ɗauki ɗanɗano na baki, ɗanɗano na baki. Yanzu abin da nake shan nan, ni fa nake cikin sha yanzu, inda za ku ce da Allah ya test ɗinsa yake, ko littafi 100 zan rubuta, ba wanda bai taɓa sha ba ba zai gane ba. Ko littafi 100 zan rubuta, wanda bai taɓa sha ba ba zai gane. Ko ka zo ka ce ma mutane ga mangwaro ga lemu, wani bai taɓa shan mangwaro da lemu ba, bai taɓa shan mangwaro, bai taɓa shan lemu ba, sai ka ce masu suna da zaƙi, amma zaƙinsu daban-daban ne. Sai ya ce to bambanta mu, yaya zaƙin mangwaro yake, ya zaƙin lemu yake? Sha fa kake yi. Dan bambanta min zaƙin in ji ya zan gane bambancin zaƙin su. Sai dai misali da takribi, amma za ka iya bambantawa? Zauƙin fa baki kenan, zauƙin baki kenan. To haka duk abin da yake zauƙi, duk abin da yake zauƙi ne, sawa'un na baki, sawa'un na jiki, sawa'un na kowane abu, al-ittisalul jinsi, kowane abu, in dai sunan shi zauƙi, in dai sunan shi zauƙi, to baya faɗantuwa. Idan za a faɗe shi, za a yi zaurance ne kawai, za a yi zaurance ne kawai, za a yi zaurance ne. Ina fatan mun fahimta. Ba zai faɗu ba. Haka ne kawai faɗin sa kai ma kif haifu waqafu thumma fassir zuk ma zaqu wa qul. Ina fatan mun fahimta. To idan ɗan adam ya yi ƙoƙarin bayanin zauƙi, to sai ya faɗa cikin ɗayan abu biyu: ko dai ya kwakwaɓa magana saboda ba zai faɗu ba, ya yi ƙoƙarin ya ƙayyade mutlaq, ya yi ƙoƙarin ya zo da abin da ya tattaro ya bayanin abin da ba zai bayanantu ba. To wannan zauƙi kuma ana maganan zauƙi na Imani da Allah, zauƙi na yardan Allah, zauƙi na sanin Allah. Ina fatan mun fahimta. To ba zai wa sahabba Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ba ya gaya ma sahabba tabi'ai wani abu ba, da ya ga yanda suke karatu suke kaza, yace wallahi kun ga kuɗin nan sahabbai fa ba wai sun fi ku a karatu ba ne, ba sun fi ku yawan sallah ba ne, kawai wani abu ne suka fi ku. Sai ya ce wani abu, dan ba zai faɗu ba, ko wani abu ne suka fi ku. Abin da yake nufi shine wannan zauƙin, wannan hasken sanin Allah subhanahu wa ta'ala, shi suka fifice ku a cikinsa. Shine kuma abin da hadisi yake faɗi, a Sayyidina Abubakar bai fi ku da yawan sallah ba, bai fi ku da yawan azumi ba, ko kamar kalal hadis, ya fi ku da wani abu ne wanda ya zauna a cikin zuciyarsa. Wannan shine ladabi in zaka yi bayanin zauqiyat, ka bar shi a wani abu, amma da ka so kai wuce wannan wani abu ɗin, to sai ka koma zaurance, tara kalmomi marasu ma'ana, sai kuma wanda bai sani ba sai ya amfani da zahirin waɗannan kalmomin sai ya maka hukunci da su. Ina fatan mun fahimta. Sai amfani da zahirin kalmomin sai ya hukunci a kanka da wannan zahirin kalmomin. Saboda haka yan uwa, mutumin da yake cikin wannan yanayi na ahwal da yanayi na azwaq, ya yi ikbali da kulliyarsa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya nufi Allah bayan ya kyautata farillai, ya ƙara da nafilfili, ya mai da nafilfilin ma farilla a kansa. Irin wannan mutumin ya tsaya yana ta gardama sai ya bayanin ma yajidu min al-ahwali wal azwaq. Anya ba ɓata lokaci ba ne? Anya ba ɓata lokaci ba ne? Suraka ina ganin kar mu shagala da jayayya a da'irar musulunci. Kai dai ka san abin da wancan ke jingina maka, kai ka san ba haka ba ne. Saboda haka kana cikin irin wanda in yana faɗi ma kana nema masa gafara wajen Allah subhanahu wataala lokacin da yake faɗa maka, irin makahon nan da yake jifan masu ido, da suka zo sai suka ga ashe makaho ne, da sun ɗauko sanda za su rama ko sun ɗauko dutse za su rama, sai suka ga ashe makaho ne. Adalci gare shi shine mene? Shine su riƙe hannunsa su kai shi inda za shi in baya da mai riƙe hannu. Ko to adalcin da ya kamata ku yi wa ‘'yan uwanku waɗanda suke jifan ku da abin da kun san ba haka ba ne, kun san an tumbara daga wannan abin da suke jifan ku da shi. Sai ku tausaya masu. Amma tsayawa dagewa da jayayya a da'irar musulunci, jayayyan mu ne kaza ba ku ne kaza, tanabuz bil alqab da sauransu, abin da ya kamata mu wuce shi. Ko yaya ake jawo abubuwa da yawa, zahirinsu zai iya zama fita daga addini, zahirin lafazinsu. Amma shin zahirin nan nasu maksudun ne? Zahirin nan nasu maksud ne? Abin da ake nufi ne? To shine tambaya. Shin an nufi wannan zahirin ko ba a nufa ba? Shin wanda ya faɗa yana nufin wannan zahirin ko baya nufi? To uwa, wallahi duk inda ake samun saɓani, duk inda ake samun saɓani a cikin ɗayan waɗannan ne. Saboda don Allah mu ɗauke himmanmu daga waɗannan abubuwan, mu koma mu shagala. In ka ga kamar yadda na faɗa, in muka zo a Kafilatul Mahabba ba mu tsayawa mu ta maganin hujjojin zikiri, hujjojin la ilaha illallah. To wani hujja zaka bai wa zaka faɗin mu mutane akan faɗin la ilaha illallah? Ko aw kufrun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illallah, aw an istaghfara al ilaha yurajji minhu ghufrana ma janatu yadahu. Yace in yakun za ya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra, falzamul kufra, mai alif da lami na uhda, falzamul kufra ay hadha al kufra tahmadu uqbahu. Kuma abubuwa ne wanda In uwa, yanzu kamar wanda ya aure ne, sai abokan shi wanda ba su yi aure ba su zo su same shi, su ce wai suna son sai musu bayanin wai menene daɗin da ke cikin aure. Kawai kuna son sani ku yi aure. Iyakan amsan gaskiya kenan, amma yana da wani amsa da zai gaya masu? Akwai? To zauƙi ne, saboda zauƙi ne. Ina fatan mun fahimta. Don haka kar ka tsaya ƙarar da lokacinka ƙoƙarin nunar da mutum. Sannan ƙila abu na uku wanda yana cikin wancan ƙarƙashin ahwal ɗin wanda ban faɗa ba, amma yana ƙarƙashin wancan ahwal ɗin, shine yawaita faɗin falala a cikin ƙananan ayyuka. Ƙananan ayyuka, ka ji babban falala an faɗa maka, ba komai ya isa. Ka ji babban falala an faɗa maka, in kai kaza kana da lada kaza kaza kaza. Wallahi wannan fa kawai ana faɗi ne don ƙananan mutane, sai a haka za su gane. Yanzu wanda ya san manyan abubuwa, yanzu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce maka subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina samawati wal ardi. Faɗin subhanallahi da alhamdulillah suna cika duk abin da ke tsakanin sammai da kasai. Sai ka ɗauka duk ɗaya, sai kana so ka maida abin da ke tsakanin sammai da kasai items, amma duk ɗaya ya kai girman dutsen Kufena, ai dutsen Aso Rock ko Zuma Rock, duk ɗaya items. To ka zuba min items kamar dutsen Zuma Rock a cikin bainas samawati wal ardi, guda nawa za a samu? Biliyan nawa? Trillion nawa? To bainas samawati wal ardin kawai, galaxies kawai ana gaya maka ba a san adadin su ba, balle taurari. Akwai duniyar nan tamu, akwai inda in aka saka duniyar nan tamu da muke ciki, duniyar dukanta ba ta fi ƙwayan zarra a cikin masallacin nan ba. Akwai duniyar da aka saka duniyar nan namu ba ta kai ƙwayan zarra a masallacin nan ba, kuma duniya ɗaya ne ita ma tana nan tana kewaye. Ina fatan mun fahimta. To sai kuma sai wani ya zo ya ce maka, to man sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, afwan, sai ya ce maka tamla'ani aw tamla'u ma baina samawati gaba ɗaya wal ardi. Sai kana son kai wani bayani, sai ka ce kaga dutsen Zuma Rock ɗin nan, ka kaddara kowane lada ɗaya kaman su ne, to zaka sami irin dutsen Zuma Rock guda biliyan sau biliyan. A ce ƙarya ne, ina hadisi ya ce biliyan sau biliyan? A'a. To ya za ka yi ma wannan mutumin bayani? Shi bai san as-samawati wal ardi ba, bai san universe ba, bai san galaxy ba, bai san nizamul kaun ba, bai san. Saboda haka ya za ka yi mashi takribi? Za ka yi mashi da abin da zai gane. An yi takribi kuma mutum ya ce ina na hadisi aka samu. Ina fatan an fahimta. Duk mizani gaba ɗaya an ce la ilaha illallah tamla'ul mizan, duk ma'aunin ma gaba ɗaya ta cika shi. Ina fatan mun fahimta. Sai wani ya zo yana son ya maka itemizing don ka fahimta, sai aka ce ina ya samu? Kaga akwai wahalarwa cikin wannan mantiq din. Wanda ko bayan Allah, kamar yadda aka yi itemizing farillan alwala ne fa da farillan sallah, wasu suke yi dan muridi wanda da Arqam yake fahimta ya gane. Mutumin da Arqam yake so, akwai wanda ya wuce makamin Arqam, shi abin da yake so kawai a ce abin Allah zai yadda, shikenan, ba sai an gaya mashi lada ba, a ce kawai Allah na so, shikenan, baya bukatan jin lada. Shi a ganin shi ladan ma hijabi ne, ladan ma mukaddir ne, kaddara masa aiki yake yi. Shi a wajensa kawai Allah ya so in so, kawai shikenan. Wani goba an ce akwai wani majzubi da ya ce da ba Allah ya karar da aljanna da wuta ba, shi ya gaji da a riƙa cewa in kai kaza zaka sami aljanna, in kai kaza zaka shiga wuta. Sai ya ce to wai waye, ina me yi dan Allah, ina na yan wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu, ina suke? Yace ai ba za a gane yan yuriduna wajhahu ba sai da ya zama kaman ba aljanna ba wuta. Ko kaga makamin sa ne, yana magana ne a wani makami, a wani makami. Ko?
Amma ba ga yara nan ba, su kuma in ana son su je makaranta sai an ba su sweet. Makamin su ne ko? Wani kuma za a gaya mashi muhimmancin abin da zai samu a makarantar ne in ya je, makamin sa ne. So haka mutane suke, makamai makamai. Kana tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya magana da Sayyidina Ali? A baka gani ba ma a cikin sahabban ma Ibn Lutbiya sai ya je ya karɓo zakka, sai kuma a bashi kyauta, sai ya zo ya kawo manzan Allah, ya ce wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ga zakka na kawo muku, wannan kuma an bani. Manzan Allah ya fada, ya fada. Sai kuma wanda ya kai makamin na kololuwa, Sayyidina Ali, shi kuma sai ya je ganima, ganima an tara ganima, kawai ya ga wata ce masa, ya ɗauka, ya ɗauki wasu abubuwa daga cikin ganima ya yi amfani da su. Wani ya riƙe a zuciya, yana sauri a guje ya zo ya faɗa wa manzan Allah, wane ya yi laifi kaza. Ya zo yana faɗi, manzan Allah ya kalli fuskan shi ya ce, kai, kin Aliyu kake yi? Ba magana wai me ya ɗauka ba, kin Aliyu kake yi? To wallahi kar ka ƙi shi, ka so shi. Wannan wani abu ne a cikin kasan Alu Muhammadin dan ya ɗauki wannan sai mene? Ina fatan mun fahimta. Maqami. Sai Sayyidina Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma sai ya zo ya mafarki ya je shiga aljanna, an ja kulle, a ya je shiga wuta, an ja shi da ƙarfi za a sa shi, an kulle ƙofa, an je shiga da shi aljanna, an kulle ƙofa, haka an ta wahala, an je ana ƙoƙarin a shiga da shi wuta. Ya zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya gaya wa 'yar uwansa Sayyidatuna Hafsa ta faɗa wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni'mar rajulu law kana yaqumu min al-layl. Ko sai Sayyidina Ali ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gidan Sayyidina Ali ya tashe shi ya je ya sallah, ya ce wallahi ranmu yana baina asabi illahi, in ya so ya sake su mai sallah, in ya so ya riƙe su mai bacci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya juya ya ce kana insanu aksara shay'in jadala. Makamin sani. Ko sai ka gana na Aisha, ita kuma tana kwance tana bacci, ana ɗaga mata kafa a yi sujada, a tashi a mayar mata da kafanta, ce baccinta makamin ta ne. Akwai wanda baccinsa ma ibada ne. An fahimta? Baccinsa ma rubuta masa lada ake yi. Duka mun san kissan Sayyidina Imam Shafi'i ko, da ya je ziyara gidan Ahmad ibn Hanbal ko? Ai an san kissan ba? Wanda yar Ahmad, kissa ce dai ban san ingancin ta ba, amma dai shahararriya ne, ana yawan faɗin ta. Ya je ziyara, yar Imam Ahmad ta ce tana son ta gwada shi, ko aka ce an kawo abinci, abubuwa dai guda uku, ban son kawo na farko din, amma na biyun ba dan na manta ba, na biyun da na ukun sanannu ne. An kawo abinci, ya ci abinci da yawa, kuma ya kwanta ya bacci da yawa. Imam Ahmad ya tambayi yarsa, ya kika ga al-Imam Shafi'i, imamu duniya, shugaban malaman duniya wanda babu irin shi hifzan wa ilman wa fiqhan, Imamu Ali baitin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam ilman wa fiqhan? Yace kai, ni dai wallahi ban ga wani abin sha'awa tare da shi ba. Ce na me? Ce to an kawo abinci na ga ya ta ci, ya take ciki. Ce a to wannan kan babban abu ne. Ta faɗi wani abu kafin wannan. Na uku kuma ta ce kuma na ga tun da ya ci abinci ya ɗan yi nafila kaɗan, kuma ya kwanta ya ta bacci sai da asakara salatu. Ce to bari za mu je mu tambaye shi. Aka zo aka ce mishi ya labarin abinci? Ce to abincin mutanen kirki ne, abincin da nake zaton cewa daga halal aka same shi, ni kuma ina son tsoka na, nama na ya ginu daga halal, shi yasa da aka kawo abinci, abincin da na san daga halal ne, sai na ci sosai saboda tsoka na ya ginu daga halal. Aka ce bacci fa? Ya ce wallahi tunda na kwanta ne ikfa'an nan ina ta hallala mas'aloli ne, ina hallala wasu masail, kuma na san cewa ilimi au ilmun yuntafa'u bihi ɗin nan, ilimin da zan baiwa al'umma ya fi rukai'at din da zan yi su cikin dare, abin da zan amfani al'umma da shi na ilimi. Shi yasa na kwanta ina ta warware wannan masail din, wasu istifta'at ne nake ta tahlili, ina samar musu da amsa, sai da na warware masail aka ce ko 70 ko fiye, watan dai adadi mai yawa. Magabata in suka ce 70 kawai ana nufin da yawa ne. Wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan, ana nufin kasiran.
Ina fatan mun fahimta. Saboda haka akwai wanda baccin su ma ibada ne a makamin su. Saboda haka mutane mutafawitun ne a cikin makami. Kar ka ɗauka hukuncin wane dole ya sauka akan wane. Wannan rauni ne na idraki, ka aje mutane a makami ɗaya. Baka ga da zinari da dutse, ordinary dutse, duk a waje ɗaya suke tare ba? In aka ciro zinari ma zahab, sai an kakkaɓe dutse, an yi wahalan cire dutse a jikin shi. A tare suke a cakuɗe, amma wannan sunan shi hajar, wannan sunan shi zahab. Sura uwa, don Allah mu shagala da wannan irin ayyuka na Qafilatul Mahabba, domin a lamarin addini matukan matukan a yanzu, lokacin da wasu suke can wajen kallon ƙwallo, wasu suke can wajen shagala da duniya, amilatun nasiba, wasu suke can wajen saɓan Allah ma, ku bayan farilla ma kun tsaya kun ƙara da nafilfilin da kuka mayar da su farilla a kanku. To abin da kuke buƙata shine, ko muke buƙata tare shine, ya za mu yi tarayyanmu ya amfane mu a duniyanmu da lahiranmu? Ya za mu yi mu ƙara matsawa da makamanmu, musamman na rayuwa, mu zama yadda kuke sabbaqun a lamarin Allah? Ya za ku zama sabbaqun a ilimi? Ya za ku zama sabbaqun a amfanin halittan Allah subhanahu wa ta'ala? Ya za mu zama sabbaqun a cikin lamarin ci gaba na rayuwa da duk abubuwan da ake buƙata? Ya za mu yi mu haƙƙaƙa wannan? To shine abin da Qafilatul Mahabba take ƙoƙarin gaya wa 'yan uwa. Flavor ne ake so a sa a cikin girkin don ya ƙara nakha. Ya za mu yi mu same shi? Ya za mu yi yanda muka haɗu ɗin nan? Mun zauna ɗazu, ɗan uwa wanda ya buɗe mana wa zikiri wazifa, wanda ya buɗe zikiri, afwan, bayan addu'a yake cewa ga sadaka hadiyan maulidi, za a kewaya da roba a karɓi hadiyan maulidi. To yaushe za mu fara jin hadiyan waƙafin wannan masallacin na medicine, hadiyan waƙafin wannan masallacin na pharmacy, hadiyan waƙafin wannan masallacin na ICT? Ban san ko an fahimce ni ba. Wannan masallacin ta samar da tsari, duk wani wanda yake a masallacin nan yake sallah, za mu ɗauki yaro ɗaya ko biyu daga masallacin nan, mu ɗauki nauyin shi ya karanta medicine daga 'ya'yan masu sallah a masallacin nan, da kuma wannan sile 5, ₦5, ₦10 da muke tarawa. Akwai wakafinsa. Duk ran Talata za mu karɓi wakafin medicine, duk ran Laraba za mu karɓi wakafin ICT. Kila akwai muna son yaro ɗaya zai karanta ICT ko biyu. Za mu tara kuɗin da daga yanzu zuwa baɗi za mu aje wannan kuɗin. Amma maulidi ba maulidi abu ne mai kyau, amma me muke so mu yi da maulidin ne? Mu kira wannan ma maulidin mana. Za mu yi maulidi ne, amma na ɗaukar nauyin ɗalibi ya karanta medicine daga cikinmu. Laifi ne shin? Dole maulidi an ce sai mun ci nama da kaza ne mun ci a jikinmu mu? Ba sharaɗi ba ne. Ban san ko an fahimce ni ba. Waɗannan abubuwan ne muke so mu fara gani daga masallatanmu, daga zawuyoyinmu. Mu ga yaushe za mu ga daga mustawan wannan masallacin. Ina yawan gaya wa 'yan uwa, Shehu radiyallahu anhu da yake cewa: "Bidari ulumiddini adraktu nuzhati, faqad shayyadat majdan yafutu maqala." Akwai riwaya da mun na santa ita ma, ta cewa Daru Ulumuddin wani gida ne a Lagos. To amma kuma kamar yadda nake yawan faɗi, Daru Ulumuddin har yanzu sananniyar makaranta ce. To amma daga baya ta ɗan karkata daga ainihin abin da ta kafu a kai, ta ɗan karkata. Amma a lokacin da take kan abin da take kai ɗin, wata makaranta ce wacce makaranta ce ta Alƙur'ani, ta ilimin addini, amma Deoband, wanda su Annadawi, su Maududi da sauransu duk suka karatu a cikinta, da yawa daga cikin dai malamai sanannu na India alƙadima. Amma daga makarantar nan yara ɗalibai, masallaci ne asali ya zama makaranta da makarantar allo, amma daga wannan makarantar allon aka samar da secondary school. Secondary school Sosai ta zamani. Daga nan aka samar da university, ana takhasusat, ana karanta dukkan abubuwan da ake karantawa na addini. Yara suna fita, in yaro ya shiga daga haddan Alkur'ani ya gama, ya yi karatun allo da abubuwan da ake buƙata na elementary ya gama, zai je gaba haka har sai ya fita likita ko ya fita injiniya, injiniya malami, likita malami, haka. To sai ne Shehu radiyallahu anhu ke cewa adraktu nuzhati, na je na ga abin da nake fatan in gani a cikin al'umma, a cikin waɗannan mutanen. To ya za mu yi mu ce to wannan zawiyan muna son mu ma nan da shekara 20 ta zama tana da makarantar da a garin Abuja sai mutane su riƙa tasowa daga Asokoro suna kawo 'ya'yansu nan karatu na zamani, ba wai karatun addini kaɗai ba. Ba a tunani ƙarami a karan makalla. Na san da waya suna jin kawai kaji wani tatsuniya. Wallahi ba tatsuniya ba ne. Duk wanda suka zo da manyan abubuwa a duniya, da irin wannan mustahil ɗin suka fara tunani, ana ganin kamar tatsuniya suke. Sai da abin ya tabbata aka fara cewa ashe ashe. Saboda haka za ku iya ku sa ma ranku muna so mu yi. To abin da muke fata kenan, ya za a yi wannan masallacin, wannan zawiyan, da farko daga wai a riƙa miƙa kwano ana karɓan hadiya, mu wuce wannan makamin zuwa muna da wani tsari da masallaci ya mallaki wasu shaguna. Dan ba yadda za a ce masallaci yana tsakiyan shaguna amma bai da shagunan kansa, bai dace da hankali ba. Masallaci na tsakiyan kasuwa amma bai da shaguna da yawa nashi na kansa, a ko ɗaya ma babu, bai dace da hankali ba. Ba wai ina so in tuhuma ba ne, amma in ka ga haka to ja mu da muke kula da masallacin mun fi tunanin kanmu akan masallacin. Dan kila mu muna da shaguna, da muna tunanin masallacin, watan kayan ɗinmu a matsayinmu na al'umma, kamar yadda muke tunanin kanmu, da mun samar wa masallacin da shagunan kansa. Abinda kawai muke buƙata kenan, mu fi tunanin mu'assasar da ta haɗa mu a kan kawunanmu. Idan muka fi tunanin mu'assasar, wallahi za a yi, wallahi za a yi. Da ake cewa da karo karo giwa tafi ko tafi dabbobi nama ko menene, ba karin maganan Bahaushe, da gaske ne, da gaske ne. Don haka inda lokacin da ake allocating masallatai za mu ci to muna son masallaci ma mu tabbatar ya sami shago biyu ko uku ko huɗu. Lokacin da ake allocating shaguna, ba ni na samu ba, liman ladan ma ya samu ba, shugaban kwamitin masallaci ma ya samu ba. Mu samu ba laifi ba ne, alkhairi ne, amma kafin mu masallaci ma ya samu. Ko ya za mu yi wannan ɗan gefen masallacin da yake extension mu mai da shi shaguna, mu juya kofan su ta can, ta yanda masallaci zai sami hanyar shiga. Masallaci a cikin kasuwa bai da shaguna? Anya muna rayuwa a karni na 21? Anya? To abu na biyu bayan wannan, to ya za mu kiyaye, mu kyautata, don ba wai kiyayewa kawai, mu kiyaye mu kyautata amfani da wannan resources ɗin kuma. Kar ya zama kawai shikenan an tara, muna da ₦500,000, to za a ɗauka a je ziyara, a kama hayan motoci a tafi ziyara. Ban ce ziyara ba kyau ba ne, amma dai kafin wannan da Allah mu gina masallatanmu kuma. Shikenan sai mu tsara, to za mu ɗauki nauyin yara kaza su karanta abu kaza daga masallacin nan. Kamar yadda na ce, za ku iya in ma yayi maku yawa, yadda aka ce Juma'a ana tara hadiyar maulidi, ban ce kar a tara hadiyar maulidi ba, dan Litini dan Allah a tara hadiyar waƙafin ilimi. Don Allah, waƙafin ilimi, abinda nake nufi da waƙafin ilimi shine za mu tara kuɗi, za mu ɗauki yaro ɗaya wanda ya fi hazaƙa, ba ruwanmu da ɗan liman ko ɗan ladan. In ɗan liman ko ɗan ladan ya fi hazaƙa, abin da ake so kenan. Amma in ba shi ya fi hazaƙa ba cikin masallata, za mu sa ma'aunai, wanda ya fi ƙoƙari, mai ibada, mai halartar masallaci, iyayensa ƙila sun daɗe suna hidima ga masallaci sun rasu, a dai sa ma'aunai, ba wai kawai ɗanmu ba. Ɗan daga nan abu yake lalacewa, kowa sai fara tunanin ɗansa ko ƙaninsa. Mu cire wannan tunanin.
A'a, wa ya fi cancanta? Wane ne in ya miƙe zai zama miƙewan al'umma? Kuma cancanta na farko, ƙoƙari, zai iya abin da za a tura shi ya yi din. Dan duk yadda muke so, duk ibadan shi, duk zaman shi mutumin kirki, in ba zai iya abin da ake so ba, za mu yi asaran kuɗin mu ne. Yaya dacewansa da iyawansa da abin da za mu tura shi yayi na farko, sannan ya addininsa, ya sauran abubuwa. To za mu ɗauki yaro ɗaya daga masallacin nan, za mu ɗauki nauyin karatunsa tun daga farawa har ya gama. Duk ranan kaza wannan asusun yana nan, mun buɗe mashi account, duk abin da aka samu za a saka a wannan account ɗin, wakafin wannan hidiman ne. Idan ya kai ya wuce yaro ɗaya, ya kai biyu, mun gode wa Allah. In ya kai ya wuce biyu, ya kai 10 ko 50 ko fiye, mun gode wa Allah. Ina fatan mun fahimta. Amma dai wannan wakafin shi zai ɗauki nauyi, ba ruwanmu kuma, ba wai irin yadda waɗansu suke yi ba, sai an yi bond akan cewa in ya je ya gama sai ya dawo ya yi mana hidima. Inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kawai a yi dan Allah, shi kuma me zai yi in return ya rage nashi. In ya so ya yi, in ya so ya ƙara gaba. Mu dai mun yi imani zai amfani wasu al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Dan daga lokacin da aka koma signing bond da sauransu, an koma duniyanci, an koma ciniki. So za a yi nasara a cikin abin, amma ba za a sami zuciyansa ba. Shi yasa zaka ga almajiri ma ɗalibin ilimi ko malami, kullum zuciyar shi yana ta'allake da makarantansa inda aka koyar da shi ba a karɓi kuɗi ba. Ko ba haka ba? Dukanmu zukatanmu suna ta'allake da malamanmu wanda suka koyar da mu karatu don Allah. Amma makarantunka wanda biyan maka kuɗi aka yi kai karatun, ba dole in kana tuna su ma ka ji cewa kana da wannan attachment ɗin da su ba. Me yasa? Saboda ba ciniki suka yi da mu ba, ba alkawari suka yi da mu ba, ba yarjejeniya suka yi da mu za mu yi musu wani abu. Na taɓa zuwa wajen wani malami, shi bai san intima ɗina ba, bai san ni ina wani ɓangaren fahimtar addini ba. Mun je tare da wani ɗan uwa ya 2001 a Kano. Sai yake faɗi, ya ce ai ina faɗawa su malam wane da malam wane, ya faɗi shahararrun malaman Kano, shi ma yana cikin shahararrun malaman Kano, matasa amma suna makarantar fahimtar addini na salafiya. Sai yake cewa ina faɗa masu muna ɓata lokacinmu ne kawai, mu zo mu haɗu da almajirai a masallaci, mu ɗan yi masa karatu tsakanin magriba da isha, sannan mu ce wai kuma muna son mu jawo su daga hannun waɗannan malaman nasu na gargajiya, wanda za ka samu malami a zauren shi yaro ya makarantar allo, a nan ya tashi, shine cinsa, shine shansa, shine rayuwansa, shi ya masa aure, shi ya duk ɗawainiyar rayuwansa, kila ma bayan ya gama ya bashi ‘yarsa ya aura masa, ya bashi wajen da zai zauna. Sannan ka ce kuma rana ɗaya kawai don ka yi wa'azi za ka raba wannan almajirin da wancan malamin. Ya ce kawai muna ɓata lokacinmu ne. To ba ina so in tabbatar da gaskiyansa ko rashin gaskiyansa ba ne, wato dai kawai ina magana ne akan muhimmancin bayan Allah da mu'assasat diniya su taimaka wa mutane ba dan suna jiran wani abu daga wajen wanda suke taimakawa ba. Ina fatan mun fahimta. Za mu iya wannan. Kuma ni a ganina, wallahi al'azim, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya fi murna da mu da wannan maulidin akan wancan maulidin da za mu taru mu karanta tani'a, mu ci nama, mu sa sabbin kaya, mu ci shinkafa da nama tsakaninmu da juna. Ni a ganina wannan maulidin sai ya fi faranta wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ni a fahimta na kuma, tunda dai dama ba nassi ba ne qat'iyyu thubuti wad dilala, ina da yanci in saba da fahimtanka, kai ma kana da yanci ka saba da fahimtata. Wa ikhtilafur ra'yi la yufsidu lil wuddi qadiyya. Amma fahimta ta kenan. Ina fatan mun fahimta. Mu gwada kuma ma duk a bar maganan wanne yafi ko wanne yafi, domin zarf yake haifar da abin da yafi. Amma shi galiban duk abin da ba farilla ba ne, to fifiko yana zuwa da gwargwadon buƙata ne zuwa gare shi. Yana zama shi yafi ne gwargwadon ya aka fi buƙata. Can masallacin ana maulidi, can zawiyan ana maulidi, can unguwan ana maulidi, amma mun dage mu ma dole sai mun yi ni ɗaya kalan maulidin mana wanda ba a yi a can masallacin da can masallacin. Ku ji wannan maganar daga bakina mai maulidi duk sati.
Ina fatan mun fahimta, ku ji shi haka ne. Me yasa ba za mu yi ɗaya kalan maulidin ba mu kuma? Menene ya jawo duk wata mu'assasa in ka je, duk wata mu'assasa, duk wani parastatal, duk wani institution, duk wani ma'aikata in ka je kana neman ma'abuta maulidi, sai ka ga sai ka ƙirga wanda ba sa maulidin bakwai ko takwas ko 10, sannan ka same maulidin ɗaya? Saboda ba su mai da hankali a wancan kalan maulidin ba, sun mai da hankali a wannan kalan maulidin. Shi kuma da wancan kalan maulidin ake shiga can wuraren. Bayyanannen abu ne, yan uwa, ba rocket science ba ne. Ina fatan mun fahimta. Don Allah mu ƙara himma a wancan kalan maulidin shi. Don Allah mu ƙara himma. Kuma me yasa in ka zo da'iran ma musulmai da wanda ba musulmi ba, zaka ga wanda ba musulmi ba sun rinjayi musulmai a cikin waɗancan wuraren? Saboda mu'assasat ɗinsu na addini suna ɗaga su, dole sai sun tabbatar sun saka su. Muna buƙatar mu ma irin abin da ake a waɗancan mu'assasat ɗin, mu dawo mu fara a mu'assasat ɗinmu. In mun zo masallaci mu kulle ƙofa, sai mun san sana'an kowa, mun ga kuma ya za mu iya taimakonsa a cikin sana'ansa. Nan kasuwa ne, na tabbatar kila tun da aka yi masallacin nan ba a taɓa kiran masanin tattalin arziki ya tsaya ya zauna inda nake zaunan nan ya yi mana bayanin yaya ake inganta kasuwanci ba. Haba jama'a, haba jama'a. Laifin me sanin ya za mu kasuwancin da a tsakiyar kasuwa muke rayuwa? Laifin me wannan karatun ya mana da ba mu yi? Kuma shin in ka koma karantarwan Alkur'ani, ka koma karantarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da mafi yawan karantarwansa a cikin masallaci ne, shin babu irin wannan karatun ne? Shin mutumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya koya ma yanda zai je ya samo itace a bayan gari, ya faskara, da yanda zai yi, da yanda zai kasa ya saida, shin ba daga masallaci aka koyar da shi ba? Me kake so? Sai an ce maka entrepreneurship, an kira wannan abin da wannan sunan, sannan za ka fahimta koyar da yanda za a yi rayuwa ne da yanda za a yi sana'a ne, sannan ka zo ka fara koyarwa a masallaci kai ma? To muna buƙatan farkawa. Zamani ya wuce da zamu zama muna masallaci, mutum zai shigo kawai ya sallah ya fita, ba mu san wane ne ba, ba mu san ya za mu yi mu amfane shi ba, ba mu san ya za mu yi mu taimaki rayuwansa ba. Taimakon rayuwansa, ba taimakon rayuwa mai sharaɗi shi ma sai ya dawo yewa masallaci ba. Wannan wayewa na bai kawo nan ba. Ban yadda da hidima ga al'umma akan yarjejeniya ba. In za ka yi mutane abu, kai musu dan Allah, kai musu dan Allah, amma ka kyautata fiye da wanda yake yarjejeniyan ma zai kyautata. Ka kyautata. Kai kuma menene sakamakonka? Menene rabon masallaci? Menene sakamako? Ka bar shi wajen Allah. Kai dai abin da Allah ya ce ka yi shine wannan. Shi kuma me Allah zai maka bayan ka yi, to wannan yana wajen Allah. Ina fatan mun fahimta. Ta yan uwa, wannan shine saƙon Qafilatul Mahabba. Tunda mun yi wannan magana, muna zuwa masallatai wani lokaci sai mu ce muna son mu yi asusu da za a yi abu kaza. Ba na zo da maganan waƙafi na medicine ko pharmacy ko kaza ba ne, maganar kawai ta zo ne ina zauna nan. To amma mu ɗauke shi cewa Allah ne ya nufa, ƙila wannan masallacin za su gwada haka. Ina so in ji idan mutanen masallacin nan sun gane abin da nake magana kuma sun yadda da shi. Ina son su amsa mun. An gane, an yadda? A ban ji ba sosai. Mutane biyar, shida suka amsa. Har yanzu mutane kaɗan suka ji. A to bari mu yi ta hanyar ɗaga hannu. Wanda suka gane suka yadda su ɗaga hannu. A tabarakallah, kowa ya gane ya yadda. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ba ma sai mun nemi wanda ba su gane ba. Wannan ya nuna mana kowa ya gane ya yadda. To yana ba mu shawara mu yi asusu guda biyu daga yanzu. Asusu na farko, ya za mu yi a cikin kasuwan nan mu samar wa masallaci da shago ɗaya ko biyu ko uku, gwargwadon abin da Allah ya bada iko, daga nan zuwa baɗi.
Ya za mu yi haka? Tunda nan dai kasuwa ne ko? Ya za mu yi haka? Asusu na biyu, ya za mu yi waƙafi na ɗaukan nauyin yaran da suke masallacin nan, tare da samar da kwamiti mai ƙarfi na tantancewa? Ni in kun so ma ku bar mana tantancewa, ina roƙon haka, amma ba za mu taɓa kuɗin kowa ba, ba a ba mu kuɗin ba, tantancewan kawai a bar mana tantancewa. Mu kuma za mu zaɓan muku daga cikin yaran naku. In kun zaɓa, sai ku turo ku ce, "To, mun zaɓa, muna son ku tantance mana, ku ba mu candidate da ya cancanta." Mu kuma muna da ma'aunan tantancewa, in Allah ya yarda, kar ku damu. Ku kuma sai ku ɗauki nauyinsa daga abin da kuke da shi. Kawai abin da muke so shine bayan kun tanaji wani abu ya kai wani matsayi, sai ku ce mana, "To, yanzu muna da kaza, ku tantance mana, za mu ba yaro ɗaya scholarship." Yanda scholarship ɗin yake, misali sai ya zama muna da 500,000, kuma mun ga kuɗin yana ƙaruwa, kuma mun san kuɗin makaranta a jami'a a Nigeria kila 20,000 ko 30 ne. Sai mu ce, "To, za mu ba yaro ɗaya scholarship duk shekara, za mu ba shi 100,000, za mu ba shi sau biyu, 50,000 a first semester ko 60,000, 40,000 a second semester, amma da sharaɗin sai ya sami admission a course kaza, course kaza." Sai ku duba ku me kuka fi bukata. Dan Allah ku zaɓi courses wanda suke da ƙaranci a cikin al'ummar musulmi. Don Allah, sai ya samu admission ɗin daga cikin 'yan masallacin ku. Alabashi ya je duk ya wahalan JAMB ɗinsa, ya wahalan WAEC ɗinsa, ya wahalan neman admission ɗinsa. In ya zo da admission, to sai mu ku bamu admission letters ɗin, gashi ya samo course kaza ɗin, ko ya yi scoring abin da zai enabling ɗinsa ya karanta course kaza ɗin. Misali, ya ana neman 220 ko da 40 don a karanta course kaza, kuma ya samu, to mu ku bar mana, za mu yi masa ƙoƙarin admission ɗin, kuma za mu zaɓan muku wa ya fi dacewa. To in aka bashi, kuna da dama kuɗin ku a account, kuma yana ƙara hauhawa. Shi kenan. Ka ji karatu ba yanda aka saba ba ko? Irin nawa karatun kenan, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Sai ku ɗauki nauyinsa shekara 5, 6, har ya gama jami'a daga wannan masallacin. Allah ya albarka. Idan ya kai, za ku iya ɗaukan biyu. Wannan figures ɗin da nake faɗi ba nassi ba ne, za ku iya gyara a kai gwargwadon yadda kuka ga ya dace. An yadda da wannan? Alhamdulillah. Sannan maganan shaguna, ku sa a gaba. Shi ba kuɗi ya fi bukata ba kamar sawa a rai kuna so ku. Balle ma irin zamani irin wannan zamanin da an ci gaba, akwai hanyoyi da yawa da zaka iya yin abu. Akwai mutanen da ma kawai in ka ce da Allah ku yi mana shago ɗaya ko biyu, in dai kun sami approval na hukuma da sauransu, cikin sauri za su yi muku. Amma matsalan shine in muka sa san rai, kowa aka yi shagon yana son a bashi haya, kuma ƙarshen shekara ya ki biyan kuɗin haya saboda shi yana masallaci, kuma a rasa yadda za a yi da shi. Da kun gama, kusa a hannun lauya. Ko liman ne, idan bai biya ba a fitar da shi. Kada ya ce wai shi tasbaha yake sayarwa da littafan, saboda haka ba kasuwa. Ko me yake sayarwa, in bai biya kuɗin hayan shagon masallaci ba, a fitar da shi. Ina fatan an fahimce ni. Magana ta yi tsawo da yawa, kuma ta yi wuya da yawa kila ko, amma tana da muhimmanci, kuma ita muka fi bukata yanzu. Ba kai Allah ba mu shawara, ya za mu yi mu samar da foundation na wannan abubuwan guda biyu? Asusu za mu yi yanzu, mu fundraising, mutane su commitment yanzu. Ina dan mun taɓa zuwa wani masallaci, aka yi ƙoƙari, ‘yan uwa suka tara kuɗi, muka danka a hannun mutanen masallacin, daga baya kuma ya zama rigima. Amma ba za mu taɓa haɗa kuɗi kuma mu mu bar shi a hannunmu ba, za mu yi ba. Muna tsoron kuɗi ƙwarai. Suna ga ba ruwanmu da abin da in aka haɗa dai yana masallaci, amma ina gaya muku ne. Ya za a yi mutanen masallaci suna ganin suna da tsari na za mu iya tara wani abu, mu bari su assasa wannan abin, ko mu bar su za su shirya abinsu daga baya? Wa yi yanzu, khairul birri ajiluhu. Alaikum salam.
A wannan zawiya akwai za a samu kamar wata 2 yanzu da muka fara, muka samu ainihin daga cikin muridai da muke tare da su, muka kafa wannan kwamiti Na ainihin tallafa ɗaukar nauyin, kamar yadda ka faɗa, na yara ko kuma asibiti misali. Muna duk wata mu 12, wanda yake mun yi alkawari duk wata muna ba da.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sai an shekara guda za mu buɗe mu ga asusun, mu ga abin da Allah subhanahu wataala ya sa aka tara, sannan mu duba mu ɗauki nauyin, mu caza mu ga nauyin wanda za mu ɗauka, au yaro zuwa makaranta ko kuma wata
lalura. Masha Allah. To akwai mubadara makamanciyar wannan da ake da shi a wannan masallacin, amma suna da ɗan bambanci. Suna da ɗan bambanci. Saboda haka wancan aikin da ake yi, don Allah kar a daina. Kuma mutane 12 ne kaɗai suke yi. Wannan aikin da ake yi, waƙafi ne nake so a yi ni a wurina musamman dan abu ɗaya, shine ɗaukan nauyin yaro ya je jami'a, ba sakandare ba. Ya je jami'a ya karanta wani abu wanda ba a saba karantawa ba galiban. Ina fatan mun fahimta. Abubuwan da al'umma ke matuƙan buƙata. Ya je ya karanta wannan abin daga masallaci a ɗauki nauyinsa. Kuma wannan abin da ake yi a baya kar a daina. Ina fatan mun gane. Wancan mubadaran a ci gaba da shi, amma ba za a yi amfani da wannan kuɗin don gyaran ginin masallaci ba, ba za a yi amfani da shi don kaiwa na asibiti ba, ko da wane ne. Ina fatan mun fahimta. Ko don buƙatan wani ba za a yi ba. Wannan waƙafi ne, dan da ka ce waƙafi to ya tashi a naka, ya zama na Allah, kuma ba za ka yi amfani da shi don wani abu daban ba wannan abin ba. Mun fahimta? Mun yadda yana da muhimmanci mu yi wannan abin, ko muna da abubuwan da suka fi shi muhimmanci? Ta kiran Allah za a yi. Ni yanda nake abina yawanci sai in ce wai wanda za su iya bada kaman kaza su fara yi, sannan wanda za su iya bada kaman kaza, amma yanzu ba za mu yi haka ba. Ni dai kawai ina so za ku yi waƙafi. Ya sunan waƙafin? Wani suna za a sa mashi? A'a, waƙafi ne da sunan wani abu. Ku sa sunan wani sahabin manzon Allah, ko sunan wani shehin Tijaniya, ko sunan wani babban malami a ƙasa, waƙafin da sunansa ne. Kamar ka ce waƙafin Shehu Abdullahi Gwandu misali, na pharmacy misali, amma ban ce Shehu Abdullahi Gwandu ba, sai shi ba. Ko ka ce waƙafin Shehu Tijjani Uthman misali, na'am. Ai wallahi ba za a sa ba. Ai ni in ka ce a sa suna na, to ni zan ce to a sa sunan shehi na, amma ni ban ce haka ba. Na? Abin da kuke so kenan daga zuciyanku? Daga zuciya, ban tilasta muku ba? To alhamdulillah, ɗan uwa sun ce a sa sunan shehi na radiyallahu anhu arda. Wato wannan wakafin da sunan Sheikh Sharif Ibrahim Salihu Husaini radiyallahu anhu, a na ɗaukan nauyin ɗalibi a tertiary, a degree, a course na musamman. Da Allah mu haɗa da course mana, mu ce medicine ko pharmacy kaɗai. Yayi ku ne 'yan boko kuka san abin da ya dace. Na? Ko ICT? ICT da yawa ne ai wanda suke. Malam Shaibu. Na? Petroleum engineering. Ina son ya zama abu ɗaya ko biyu kawai. To a'a, an ce wai ko medicine ko engineering. Na ji daɗin kalmar engineering, kalma ce mai faɗi, za ta ƙunshi courses daban-daban da yawa. To yayi, yayi. Alhamdulillah. Na? A'a, engineering in general. Kila ma, ai ka sani ma ko a fara da biyu, duk shekara za mu ɗauki biyu, ɗaya a engineering, ɗaya a likitanci. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. To, masha Allah. To abu na biyu shine za ku samar da kwamiti wanda za su kula da wannan abin. Kuma ni ma zan turo wakili. Wakili na a cikin wannan kwamitin shine wane? Alam Shu'aib. Dan na kai ga ka ma'aikaci, ga ka ɗan kasuwa, ga ka zakiru, ka haɗa abu da yawa. To Malam Shu'aib shine wakilin mu a cikin wannan kwamitin. An yadda? Masallaci kuma za ta ba da sauran wakilai, a haɗa kwamiti kamar na mutum biyar. Ni dai ina son Malam Shu'aib ya zama cikinsu. To bayan nan Yanzu sai ya na a wannan ku daga baya za ku samu Malam Usman. To Malam Usman yanzu sai dai ya tarshe Malam Usman shine mutum na biyu. So yanzu ku kuma daga baya masallaci za ta kawo ragowar mutane uku. To yanzu 'yan uwa da suke cikin masallaci, muna son mu haɗa 500,000 a farawa asusun wannan wakafin yanzu a nan 500,000. Ko ya yi kaɗan mu ce miliyan 1? Ai ba yawa. A to bari mu ce miliyan 1, amma miliyan 1, miliyan 1 aƙalla. To ma don me za mu iyakance? Ba iyakance wa Allah ko? To muna son mu haɗa, kuma kar mutum ya ce yana tsoron riya. Wallahi ba riya a cikin wannan. Duk abin da zaka bayar ka bayar, ka bayar. In ma zaka bayar da yawa ka bayar dan ka shajja a wasu, ka hafaza. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wannan. Manzon Allah ya kwadaitar da sahabbai akan bayarwa, wannan ya kawo kaza, wannan ya kawo kaza. Sayyidina Umar ya raba dukiyar shi ya kawo rabi, inda ba a gaban jama'a kai ba da ba a ruwaita hadisin ba. Sayyidina Abubakar ya kawo duk abin da ya mallaka, ko ba haka ake yi ba? Saboda haka wallahi yana da asali a cikin sunna. Da karka damu, ka faɗi abin da zaka ba da wabin kwadaitar da wasu. Yanzu waɗanda nake so a ni ina da wasu guda biyu. Ɗaya tunda an sa sunan shehi na, to zawiyar shehin za ta bayar da 100,000. Sannan ɗaya daga cikin almajiran zawiyan kuma zan bincika waye kamata, shi ma zai bada 100,000, ya zama 200,000 kenan. Sai ka rubuta dan karka manta. Malam Sha zai rubuta. To mun sami 200,000. Sai wane kuma? Amma ni ina son kawai wanda za su bada dubu ɗari ɗari zuwa sama ne. Sai wa? Na ni ban ce ka fara bada 1,000 2,000 ba. Yana so ya riga ne. Masha Allah, na gane wayansa. Na? Na? Me ya ce? A sauke farashi? A ba za a sauke ba. Akalla sai mun sami mutum biyar sun bada dubu ɗari ɗari tukuna. In kuma aka ƙi samarwa ni zan ayyana. In ayyana? Maulana, Allah da wallahi fiye da haka zan faɗa. Amma dai tun da Alhaji ya ce 100,000 shi kenan, Maulana ya ce zai ba da 100,000. Alhaji Sulaiman za ka sa. Ba sai ka sa sunan cikakke ba. 100,000 dan da ni zan faɗi 500,000 zan sa masa. Akramakallah, wanda bai ɓalla maɓallin rigan nan ba na bayanka. Akramakallah. Tana wani walaya rubuta mashi yaushe za ka kawo 100,000. Gobe zai kawo 100,000. Ka rubuta, kake tsoro. Injiniya Hamza Yunus. Akramakallah, yaushe za ka kawo 100,000? Na? A sai ka sa mana lokaci. Ƙarshen wata? Ko yaushe ka sa? To Allah ya saka da alkhairi. A Malam Shu'aibu shi ma yana cikin kwamitin, dole ya bada shi ma. Nawa zaka bada? Mutum nawa ka samu? O an sami har biyar din ma shikenan fa. To shi to mu koma mutane 10 su bada 50 50. Miliyan da yake nan ya haɗu. Sauran duk ya zama nafila, ya zama falala. A to idan ba mutum 10 za su bada 50 50, mutane 25 su bada 20 20. Mutane 25 su bada 20 20. A ba ku kuwa 20,000 da yawwa sai dai to a rubuta sunan shi. Ka ba da sunan ka kan hukumullah. A ai ba za a gane wa da sunan.
Ɗaya. Saura mutane 24. Masha Allah. Na? Allah ya saka da alkhairi. Malam Shu'aib, kai nawa zaka bayar? Ka rubuta nawa? Ka faɗi in ji. Nawa? 50? A'a, to ai 20 20 muke nema. Saboda haka sai dai ka rubuta 60. Ya zama 20 uku kenan. Za ka ba da 20 sau uku.
Ina so wanda da ba za ba da ba a samu lambar.
Ai, oh, yana son number, gaskiya ne. To, haka ne. Sosai, amma fi son haka. Bari in maka wani abu, bari in maka wani abu kafin ka sami lambar. Wato, waɗannan ba ni takardan. Kaga na farkon nan baka buƙatar lamba, na biyu ma baka buƙatar lamba, na uku ma baka buƙatar lamba, na huɗu, Malam Muhammad Abu, baka buƙatar lamba, duk ka tambaye ni lambobinsu. Na biyar ma baka buƙatar lamba. To shikenan, sauran sai ka ci gaba da ɗaukar lamba. Yanzu shikenan, za mu bar Saidi ya ci gaba da aikinsa. Kaga kuna da shida kenan yanzu, ko biyar ne a masu 20 20. To haka har a haɗa 20 20 sau 25, ya zama miliyan 1. Shikenan, kaga za ku iya ɗaukar ma mutane biyu tun yanzu ma da wannan, ko ba haka ba? Sai ku fara shiri, ba sai an yi gaggawa ba, sai yiwu sai baɗi ma za a fara ɗauka. Amma dai sunan Saidi, a to ka zo gaba da suna Maulana. Amma 20 ya yi kaɗan a karamar kallon. Wallahi 20 ya yi maka kaɗan. Allah ya saka da alkhairi. Wani ya bada nashi 20, amma dai a sa suna. Oh, ka nakan ne kenan? Allah ya saka da alkhairi, ka riga kowa kenan. Sai dai ka zo ka bada suna. A'a, ina son ya matso ne. Akramakallah. Malam Shu'aib, Malam Shu'aib. To, da ka koma baya, duk wanda zai bayar ya same ka, dan Allah ka rubuta sunayen wanda zai bada cash ka karɓa, mu kuma ka bar mu ci gaba da karatu. Allah ya saka da alkhairi. Amma fa kar ka dawo sai ka hada 25 fa. Ku je tare, akramakallah. Ai kun fara aiki kenan. Ku yi haƙuri da jin karatun wannan, ba sai kun ji ba. Allah subhanahu wataala ya albarka. To kaga haka shi aikin addini, yan uwa. Akwai wani karatu da nake ya kamata mu fahimta. In kuka lura, dukkan abubuwan da suka kai bayan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari aljanna, mafi yawa ba magana ba ne, ayyuka ne da muke ganin su ƙanana. Wani ya ciyar da makwabcinsa sai ya shiga aljanna. Wani ya shayar da kare sai Allah ya gode masa ya sa shi aljanna. Wani ya yi ayyuka ne dai. Ina fatan mun fahimta. Saboda kar ku ɗauka wannan abin da muke yi kamar ya fita daga cikin ainihin karatu. Ƙila ma shine janibin da muka rasa a karatu. An fahimta? Shine janibin da muka rasa a karatu. Me ake nufi da wannan? Yaya za mu riƙa aikata abin da muke faɗa? Ya za mu riƙa aikata karatun da muke da suwar basita jiddan? Ana abu kaman wasa, kamar yadda shehu yake cewa wa hada mizahun wa huwa jiddun. Ana abu kaman wasa, amma wallahi jidd. Kuma kila ba mu sani ba, a dalilin wannan Allah kaɗai ya san. Kuma daga cikin abin da ya fi ba da sha'awa, mun gode wa Allah, shine al'umma da dama suna kallon mu. Sai ka samu kafin sati ya kewayo, masallatai da yawa a ƙasar nan Allah kaɗai ya san adadinsu. A shekaran jiya wani daga cikin manyan malamai a Kaduna ya kira, ya yi mun message, ya yi mun sako a WhatsApp, yake cewa alhamdulillah an zo, mutanen kafila sun zo masallacin su. Babban malami ne, professor, kuma malami sosai sananne a garin Kaduna. Ya ce kafila ta zo masallacinsu, kuma a dalilin zuwan kafila sun farfado da wani tsari na wasu tsare-tsare na gudanar da masallaci, da wasu tsare-tsare na hidima ga marayu, da wasu tsare-tsare, sun assasa abu da yawa dai wanda suna fata in Allah ya yarda ya miƙe. Abin da muke nema kenan. Dama ba mu ce Za mu gyara muku sallan da kuke yi ko zikirin da kuke yi ko wannan duka, alhamdulillah, suna tafiya lafiya. Dama abin da ake nema, ya za mu yi mu zama jama'a, ya za mu yi mu taimaki kanmu, mu haɗu a matsayinmu na al'umma, mu taimaki kanmu da kanmu. Wannan shine abin da muke nema. Kuma alhamdulillahi akwai sahwa mai yawa, kuma yana nuna cewa zukatan mutane suna cike da alkhairi, yana nuna cewa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana nan akan alkhairi. Abu kaɗan muke buƙata mu motsa. Da yawa daga mutane kuma irin wannan mubadaran suke nema. Wannan abu daga cikin abin da zai sa yara da yawa kila su ƙara himma, wanda da suke ganin cewa ba su da wata hanya da za su iya ci gaba da karatu. To yanzu kila yara 10 ko 20 ne za su taso. Idan masallacin nan ya ɗauki nauyin biyu, sauran 18 ɗin kar ka zaci cewa shikenan su ba za su samu ci gaba da karatu ba. Su ma wannan himmar tasu, Allah subhanahu wataala zai kawo hanyar da su ma za su samu, sai ya zama an sami cikakken tanafus ɗin da fi zalika falyatanafasi almutanafisun. Allah ubangiji ya taimake mu, Allah ya sanya alkhairi. Kamar yadda na ce, ni gaskiya a asali ba dace a ce ni zan yi jawabi ba, kuma na roƙa ma in an zo ina so in zama cikin masu saurara ne, amma ni ban sani ba na cika surutu ne ko menene. Muna fatan dai Allah subhanahu wataala ya amfane mu da abin da muka ji. Amma dai da muka shigo masallacin na ji akwai dafi qawi na bukatan cewa mu ce wani abu, in ce wani abu. So ina fatan kuma abin da aka ce din ya amfani al'umman wannan masallaci. Abin da kawai nake roƙo yanzu shine abu na biyu da ba mu yi shi ba, shine ya za a yi ƙarƙashin wannan masallacin kuma mu ga masallaci kafin baɗi ya mallaki shaguna nashi. Kuma shaguna nan aka mallaka, kar ku ce ku gina kawai akan in har zaka kiyaye dukiyan kanka to ka kiyaye na masallaci min babi aula. Kar ka ce idan na sami shago zan ba ladan ɗaya, ladan ba ɗan kasuwa bane, ka je ka bashi ya kasa riƙewa, ƙarshen shekara ya kasa biya, a ce ai na masallaci ne ba komai. An so karya lamarin masallaci madiyan. Matukan wanda za a sa alkhairi zai yi kuma zai biya kuɗi a bashi. Kawai magana ce ta wa zai biya ka kuɗi da kyau, a sa a tabbatar ana biya domin masallaci ya zama yana da wasu hanyoyin shiga, tunda an yi sa'a yana cikin kasuwa. Allah ubangiji ya taimake mu. Ba daga cikin hikima a ce masallaci yana cikin kasuwa, yana tsakiyan kasuwa, amma muna jira har yanzu sai an haɗa sadaka an kewaya da kwano, sannan masallacin da yake tsakiyan kasuwa zai sami fenti da fitilla. Gaskiya baya cikin hikiman da ya dace da wato al'umma irin ku masu basira da zurfin tunani, wanda kuma suke wa addini tunani yanda suke wa kawunansu. Allah ya taimake mu. A lokaci ya ƙure na sani, amma na'am.
Idan masallaci suna da account na masallaci, ko za su bayar saboda
Ban zaton suna da shi.
Sunan masallaci.
Eh, account na masallaci.
Suna da.
Eh, yawa, abinda muka faɗa, wakafin Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu na karatun medicine da engineering. Wakafin Maulana Sheikh na karatun medicine da engineering, wace rana za a zaɓa masa? Za a zaɓa masa rana guda a sati da wannan asusun yana nan a buɗe. A wannan ranan za a zo, kowa abin da Allah ya bashi zai saka a wannan asusun. Rana ɗaya ba laifi, kuma wata rana kuma a sa wakafin kuma wani daga cikin shekunanmu ko wani daga cikin jagorori ko duk abin da aka so dai, shi kuma na wani abu daban, kamar dan ginin shagunan masallacin, shi ma sai kai wani wakafi. Kaga ba mutumin da ya ƙoƙari a harkan wakafin masallatai da sauransu a ƙasar nan a sani na kamar Khalifa Ishaq Rabiu. Babu wanda ya irin wannan ƙoƙarin kamansa. Duk inda zai yi masallaci zai samar da mashru'in irin wannan. Za ka iya sa ma wakafin sunansa. Kila ma in ka sa sunansa ma, kila mu ma muna da hanyar da za mu nemi iyalinsa su taimaka cikin wannan abin da za ku yi din. Ina fatan an fahimta. So Allah subhanahu wataala ya ƙara taimako, Allah ya ƙara albarka, Allah ya bada nasara a cikin abubuwan da duka za a yi, kuma Allah ya ƙara azurta mu da ikhlasi, kuma ya karɓi.
Ga wani ya ce zai bada 200.
Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya saka da alkhairi, Maulana. To gashi mun sami 250 daga sayyidi. A same shi a malam kaga kai. To gaskiya na zawiya ma an ƙara 50, ya zama 250, ya zama daidai. Zawiya ce za ta bayar.
Wasu sun ce ba a da an tsaya daga 20, ba a ce kuma ko ƙasa da 20.
A'a wallahi, har naira 20. Ai gashi mun faɗa, har naira 20, har naira 5 wanda yake da shi, Allah ya masa albarka. Ba mu ce sai masu 20,000 kaɗai ba, har naira 5 wanda yake da shi. Ina yan kwamiti ɗin? Sai dai ka miƙe a ganka, ka miƙe a ganka. Ya sunan sai dai? Malam Uthman shine memban kwamiti na wannan masallacin. Da haka ko naira 5 mutum zai bayar, ko sile 5 ne ya bayar ta hannunsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarka. Za a kewaya da roba yayi. Allah ya saka da alkhairi. Ko nawa ne a bada a daniyan wannan wakafin kuma a sa a hannunsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya bada lada, Allah ya karɓa, ya albarka. To iyakan abin da zan faɗa kenan, malam.
Maulana, mutanen masallacin nan tun wancan zuwan da aka yi na Maulidin Shehu sun roƙi cewa a kaddamar musu da wani, ma'ana a musu a yi izini wani cikin yan uwa ya sa musu karatu.
Ai na roƙa, ba nan bane na ce.
Shekara shekara. Malam Muktar, ba nan bane.
Okay, ba nan bane. To.
Ina recommending Suleiman Ibrahim, shi yake tafsiri.
Malam Suleiman. To da kuma mun fara wani shawara, wata shawara da shi, amma dai daga baya insha Allah za a daidaita. In wannan shawaran bata tabbata ba, to ni ma ina goyon bayan abin da kuka yi recommending. Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah, kaga mutane da san alkhairi. Allah ya bada lada, Allah ya karba. Allahu akbar, Allah ya karba. To akramakallah, abin da kuka tanado mana za ku faɗa mana.
Sati mai zuwa.
Allah ya bada lada, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara yarda. To zan zauna kawai saboda na ga ana cikin tara hidiman wannan wakafin, ban so in dakata, amma kila zan iya barin abin da ya rage na lokaci minti 5 kawai don tambayoyi. Tambaya uku gajeru, amma kar a yi tambayan da za ta iya zama dalilin rabuwan kan al'ummar musulmi. Kar a yi duk tambayan da za ta zama. Na'am. Masha Allah. To, insha Allah na ji. Kuma muhimmin abu ka nema, Allah ya saka da alkhairi. Ya nemi a ja hankalin matasa musamman akan muhimmancin lokaci. Na'am, to na mutum na biyu. Akwai abin da zan amsa maganan ka da shi insha Allah. Tambaya ta biyu, na fi son tambaya. Don ya ce a ja hankali, maganan za ta yi tsawo. Na'am, sai dai. Wasa wanda ya halatta. To, ba zan iya cewa kai tsaye wasa ya haramta ba, ba zan iya cewa ba. Shi wasa wato wasila ne, ya danganta da me aka allaka shi da shi. Idan mutum ya zama ya yi wasa ne domin ya sami ƙarfin ibada, domin ya sami ƙarfin aiki, to wannan tarwiha ɗin to abu ne mai kyau. Kila za ka je ka ɗan motsa jini domin ka sami ƙarfin ibada, don kalman wasa yana da shi Hausa ne, amma a harshen Larabci yana da ma'anoni da yawa daban-daban. Idan ya zama wasa ne domin habbabar da zukata, misali kila wasa ne da yara ko mutum da iyalinsa ko raha.